أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 17 ga watan Almuharram shekara ta 1442, wadda shine ya zo daidai da 6 ga watan tara miladiya ta 2020. Ci gaba da karatun littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Muna magana akan abin da ya faru a filin Uhudu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sojojinsa da kuma mushrikai su ma a gefe guda da sojojinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jagorantar tawagan musulmai, shi kuma Abu Sufyan ibn Harb lokacin kafin ya musulunta yana jagorantar tawagar kafirai. Da haka mun zo mun ga yadda aka samu wasu plan guda biyu, wasu tsare-tsare, wani makirci da mushrikan garin Makka suka tsaro don su ga sun tarwatsa tawagan musulmai, amma sai dai Allah maɗaukin sarki bai ba su nasara ba. Sun makircin, amma Allah ya maida musu makircin kansu. Sun yi na farko ba su yi nasara ba, suka yi na biyu ba su yi nasara ba. To mun yi magana akan yadda aka samu mata cikin kafirai suka ware wata tawaga domin ƙarfafan mazajensu, har suke musu baitin waƙoƙi na cewa idan suka tsaya suka yi yaƙi za su rungume su, su musu shimfiɗa da ƙananan filo, su ci da zama da su a matsayin matayensu. To amma idan suka juya baya suka gudu, to za su zamanto bayi a hannun wasu, kuma sannan za su rabu da su rabuwa ba ta soyayya ba. To za mu tashi da malai yake cewa awwal wuqudil ma'araka. Yanzu farkon lokacin da aka fara yaƙin, da mushrikan suka ga cewa wayannan hanyoyin da suka tsara ba zai fitar da su ba, sai zama babu makawa, dole dole sai dai su haƙura a yi yaƙi da adadin sahabbai da manzo Allah ya fito da su, ba tare da sun samu damar rage wa sahabbai wani tawaga ba, kuma sannan su ma hakan nan su yi da iya adadin mutanen da suka fito da su. To daga nan dai aka yanke shawarar cewa kawai sai dai fa fara gwabza yaƙi. Nan shi malam zai ba mu labari yanzu an kunna wutar yaƙi an fara. Wata ƙarabar jama'an, malam ce tawagar guda biyu kowanne a cikin su yanzu ya matsanto kusa da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun zo kusa da mushrikai, mushrikai rashin jagorancin Abu Sufyan su ma sun zo kusa da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata danatil fi'atan, ya zama tawagar guda biyu, tawagar musulmai da tawagar kafirai, yanzu zama kowanne na kallon kowanne, kowa yana ganin kowa, kowa ya zo kusa da kowa. Wa anat marhalatul qital, kuma lokacin yaƙi yayi, da aka duk wani abu da za a kintsa na a fara yaƙi, duk wasu rukuna a fara yaƙi sun riga sun cika. Wa kana awwalu qulil ma'araka, malice farkon abin da ya kunna wutar yaƙin shine hamil liwa'il mushriki Talha bin Abi Ubaidillah Abdari. Akwai mutum mai suna Talha bin Abi Talha al-Abdari, shi wannan shi yake ɗauke da tutar mushrikai, shine madaukin tutar mushrikai. Wa kana min ashja'i fursan Quraish, kuma yana daga cikin Quraishawa da suka fi kowa ƙarfi, da haka yana cikin gwarazan Quraishawa. In ana maganan ƙarfi da gwarzantaka, to shi wannan Talha bin Abi Talha al-Abdari yana daga cikin gwarazan da mushrikai suna ji da su ƙwarai da gaske. Quraishawa suna ji da su sosai, ɗaya tamkar dubu ne. Yusammihi almuslimuna kabshul kutaibatu, musulmai har ma suna sa masa suna da cewa shi wannan shine ragon Tawagar sojojin da yake jagoranta. Idan aka sa Kutaiba, shi ɗan yankin sojoji da aka ware domin yin wani aiki na musamman. To shi sai ake ce masa ragon sojoji na musamman, balamin ragon sojoji na musamman. Kenan asalin namiji ne. Idan aka ware special force shine Kutaiba, sojoji na musamman wanda za su yi aiki na musamman. To shi a cikin su din ma shi barde ne. Mun fahimta kuwa? Kharaja wa huwa rakibun, ya fito tsakanin tawagar sa na mushrikai da tawagar Annabi sallallahu alaihi wasallam na musulmai. Za ana dan barin dan fili haka tsakani, ga ku a can ga su a can. To da aka dan wannan farfajiyar da ake bari a tsakani, ana barin fili ne dan fito na fito. To shi wannan mutumin sai ya fito wannan farfajiyar, wannan filin da kowa yana kallon sa. Rakibun ala jamalin, yana haye kan wani raƙumi. Ya dawo ila mubaraza, ya fito yana cika baki, yana cewa idan a cikin ku akwai namiji, in a cikin ku akwai gwarzo, in a cikin ku akwai wanda zai iya ya fito mu buga ni da shi kafin a rincaɓe da yaƙi. Dama da wannan ake kunna wutar yaƙi. To ana so a yi wannan saboda a rage wa tawaga ku ƙarfi. Dan akwai wanda shi kaɗai da ake tsorata, idan aka samu a kashe shi, to sai ku samu sauƙin wanda kuka fi jin tsoro yanzu babu shi. To yana kiran cewa an yi sa fito a kara. Ya fito yana ta cika baki. Fa ahjama anhu nas, sai zama kowa cikin musulmai ya ja baki ya yi tsit. Cikin musulmai kowa ya yi shuru. Me yasa? Li fardu shija'atihi, saboda shi a babin ƙarfin ma ƙarfin shi ya ma wuce misali, kowa tsoron shi yake ji. Ka iya cewa abin da muke ce mutum irin mai kashi ɗaya ɗin nan, shi ƙarfin nasa ya wuce misali. Idan ana maganan ƙarfi, shi ɗin sai ga kaman ba mutum ba, ga shi gabjeje ba tan fatsetse. Kowa sai zama ya yi tsit, an rasa wanda zai fito ya tinkare shi, an rasa wanda zai fito ya haɗa ƙirji da ƙirji da shi. To amma sai dai ka san duk lokacin da Allah mace ke tsara na abu sai faru, zai faru, to abin sai ya faru. Walakin taqaddama ilayhi Zubair ibn Awwam, mijin Asma, da yaga kowa ya noke, a'a to wanda zai ja mana reni ai, za a ce ma mun riga mun tsorata yi. Kawai da yaga kowa ya yi laƙwaf hakan nan, kawai Zubair sai ya fito. Walam yamhalu, Zubair da ya fito ya tinkaro shi gadan gadan, irin tahowa ta irin a cike nake nima da ƙarfi nan, kuma wallahi ƙarfin hali ne kawai, imanin ne kawai ya fitar da shi gadan gadan ya fito ba. Bal wasaba ilaihi wasu ballais, kawai Zubair ya tashi sai tinkare shi gadan gadan, irin yadda ka san zaki in ya hango dabba, ka duba yadda yake hawa kanta mana, irin wannan fitowar ya masa, ya taho a 100 yayo kan shi gadan gadan, hatta sara mahu ala jamalihi. Zubair da yadda ki kasa, tsallan da zai kawai sai ga shakan raƙumin nashi. A'a, ba maganan wani ya kama sirri, ya kama wani ayyayiya, ya taka abin hawa ya babu. Kawai da ya to a 100 yana dakan ƙasa, kawai da ya tsalle sai ga shakan raƙumin nashi. Da ya je kama shi akan raƙumin nashi, sun maƙata hama bihil arda, ya ci kumo shi, ya janyo shi suka faɗo ƙasa tare. Falaqahu anhu, da ya Allah da ya taimaka masa, yana rikito shi da suka faɗo tare sai ya danne shi, wa zabahu bi sayfi, ya danne wuyan shi, ya garza masa wuka. Kaga yanzu na baka bukatan wani maganan wani, kawai taimakon Allah ne. Magana ka ce wanda bara da mutum, taimakon Allah ne. Mutumin da ake jin tsoro, kai tsalle ka kama shi akan dabba, suna faɗowa ƙasa, kawai sai Allah ya ce maka mai danne shi, yana danne shi da ƙasa a hannu, kawai sai dadda masa wuya, yana masa shi ga kyar ƙato ya mutu. Kai wara annabi sallallahu alaihi sira' ar-ra'i al-kabir fa kabbara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaga irin wannan mummunan faɗuwa da arnan nan yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi kabbara. Annabi ya ce Allahu akbar, manzo Allah ya kabbara. Dan dole ayi kabbara dan taimakon Allah ne, ba ƙarfin mutum ba ne. Wa kabbara almuslimun, hakan nan musulma suka suma kowa kawai sai ya fara kabbara, Allahu akbar, Allahu aka diga kabbara.
Wasna ala Zubair. To duk mutumin da ya abin kirki ana so ka yaba mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙarfafa Zubair, ya yaba masa ƙwarai da gaske. Wa qala fi haqqihi, manzala da ya kalla Zubair al-Awwam sai ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyan. Manzala ya ce kowane annabi yana da masu taimaka masa, masu ƙoƙarin bashi kariya da nasara. Annabi cewa hawariyar Zubair, ni nawa mai ban kariyar, nawa mai taimaka min ɗin, nawa mai ƙoƙarin bani nasarar shine ku gan shi na Zubair al-Awwam ne. Wannan kalmar ya fi jin daɗin sama da komai a rayuwarsa. Annabi Isa yana da hawariyun, kamar da Allah ya ba mu labari. Annabi Isa yana da hawariyawa. Haka manzo Allah ya ce kowane annabi yana da hawariyun nashi. Manzo Allah ya ce ni nawa hawariyun masu ƙoƙarin bani nasara da agaji da kariya da sun yadda su mutu rayu. Manzo Allah ya ce wa Zubair, ku shaida yana ciki. A daga jin wannan shi kuma sai ji kamar sake masa alluran ƙarfi. To daga nan taqulul ma'araka. Malici su kuma kafirai da suka ga wannan abin ya faru, kuma dama yana daga cikin kwamandojin su wadda aka suka biji da shi, suka gashi an masa yanka ɗaya ya mutu. Kai daga nan sai yaƙi ya rincaɓe kawai. Kawai sai aka zo aka rincaɓe. Hauran liwa'i, amma yaƙin da ya rincaɓe, dama za ku ba wa mariƙin tutar ku position, ku ce a nan zai tsaya. Kuma naku mariƙin tuta za ku ba shi position a nan zai tsaya. Ana samun kutaiba, sojoji masu ƙarfi, masu ƙarfi, masu dabarun yaƙi, su za su dinga gadin mariƙin tutar ku, saboda daga an kashe mariƙin tutar ku to alama ne kuce an nasara kan ku yawan ku. To sai zama yaƙin da aka fara sai aka tinkari, Allah sai ba da nasara, sai aka tinkari kan mushrikan, ƙarfi yana ga musulmai, rauni yana kan kafirai. Sai zama musulmai gaba ɗaya suna dannawa inda tutar mushrikai take. Malai cewa ibadatu hamlatihi, sannan kuma aka dinga kashe wanda suke riƙe da tutar. Summan dal'at niranul ma'araka. Malici daga nan kuma kawai sai wutar yaƙin ta girmama. Dama kaga sun fito da jin haushin an musu na ba Badar, ba su huce ba. Gashi an zo an kashe musu wannan kwamandan, kawai sai fushin su ya ƙara zafafa kawai. Malici in dal'at ay azmat, kawai wutar yaƙin sai ta ƙara ƙarfi, ta ƙara ruruwa. Washtaddal qital, yaƙi ya ɗau zafi. Bainar fariqain, tsakanin ɓangaren musulmai masu idan tabbatar da addinin Allah da kuma mushrikai masu idan tabbatar da bautar gumaka. Fi kulli nuqtatin min nuqatil midan, malai ce kowane gefe in ka duba, a kowane gefe ana can ana fafatawa. Ta can akwai wasu arna da musulman fafatawa ake, ta can haka, ta can haka, ta ko ina kawai an samu tawaga da tawaga an cabe ana ta fafatawa. Wa kana taqul ma'arakatu yaduru hawla liwa'il mushriki, amma sai dai asali tension din yaƙin, asalin ƙarfin yaƙin ya fi ƙarfi a ta ɓangaren inda marikin tuta mushrikai yake. Dan ana so a ga an kashe tuta ya kasa, duk ƙarfin ku bai dan kuka rewa babu tuta kwa sama, gaba ɗaya jikin ku mutuwa zai. Kenan kafin a kashe marikin tuta, ai an kashe wayannan da kuke ji da su din ai. Sun yi kunni balan duk sai an kashe ake zuwa wajen marikin tuta, kuma dama su ne garkuwar ku, to an kashe su kafin aka je aka same shi, gaba da jikin ku sai ya mutu. Faqad ta'aqaba Banu Abduddar li haml liwa. Banu Abduddar wanda dama tun lokacin da aka raba wa iyalan gida Abdul Manaf sarauta, su aka ba wa jagorancin tuta. To sun dinga bibi, idan aka ta'aqaba shine bibiyar juna. Sun a cikin gidan Banu Abduddar din sun dinga bibiyar juna wajen ɗaukan tutar. Idan an kashe wannan, wannan ya karɓa, an kashe wannan, wannan ya karɓa, an kashe, haka suke duk a cikin gidan gida ɗaya, saboda su suke da haƙƙin kula da tuta. Ba da qatlu qa'iduhum Talha bin Abi Talha, bayan an kashe asalin kwamandan rikin marikin tuta da shi farkon shi marikin tutar shine Talha bin Abi Talha, shine farkon wanda ya fara riƙe tuta a yaƙin, kuma shi aka fara kashewa a cikin marikan tutar. Fa hamalahu akuhu, ana kashe shi kamun ta faɗi sai dan uwansa ya caraf a guje, za ta faɗi sai sauƙi riƙe. Dan uwansa Abu Shaybata, mai suna Abu Shayba, kunya ce Abu Shayba, shine Usman bin Abi Talha, kani ne ga shi Talha bin Abi Talha. Kawai kafin ta faɗi ya tsalle ya riƙe ta, har an fara ihu cewa za ta faɗi, za ta faɗi, kawai sai aga an sake daga ta sama. Wata gaddama qital, Shikenan kuwa su mushrikai da sun zaka saka ta faɗi da suka ga an ɗaga ta kawai sai suka ce to shikenan, suka da fafatawa kawai, shikenan aka ci gaba da yaƙi. Wa huwa yaqul, shi marikin tuta yana cewa inna ala ahli liwa'i haqqan, yace lalle fa marikan tuta su ma suna da haƙƙi na su kiyaye tuta kada ta faɗi, shine haƙƙin su. In tukdaba in an tukdaba sa'adatu aw tanduqa, yace ko dai a rine ciyawa duka ko kuma a dandake ta duka. Kenan Hausar suwai ko dai dukkanmu mu da za mu jagoranci rikin tuta gaba ɗayanmu mu rayu, ko kuma duk a kashe mu, mun yadda sai an kashe tutar ta faɗi. In har ya zama tutar nan kun ga ta faɗi, to an kashe mu duka. Matuƙar muna raye, gidanmu akwai mai rayuwa, tutar nan ba ta faɗi ba. Wannan cika baki yayi. Wannan abin da ya faɗa. Ka san dama musulmai suna gefen. Kuma da izza da buwaya da ihu ya faɗa, sai zama ya fusatar da musulmai. Wannan cika bakin ya zabar da musulmai. Kafin ka ce me, fahamala alaihi Hamza bin Abdul Muttalib. Babban manzo Allah Hamza bin Abdul Muttalib yana cika bakin na Hamza sai hau kan shi gadan gadan yayi kansa. Fa darabahu ala atiqihi, Hamza da yazo ya samu nan ɗinsa kafadarsa ya datsa masa takwabi da ya bige shi darbatan baturat yadahu ma katfihi. Nan da ya masa duka ɗaya, hannun daga nan sai ga hannun a ƙasa. Hannun da kirke da tutar fa kawai sai ga hannun a ƙasa. Tutar ta yi tsalle hatta wasu ila suratihi, bayan hannun ya faɗi takwabin Hamza ya shiga sai da ya farka har cibiyarsa. Bayan ya sare shi a hannu, an wuce hannun ya faɗi, takwabin ya shiga cikin jikinsa ma Hamza ya ci gaba da farkawa sai da zuwa cibiyarsa. Fa banat ritahu, kafin ka ce mai kawai sai ga huhun shi ya bayyana a fili, cikin ya farke, huhunsa ya fito waje. Tuta ta tafi za ta faɗi jikin hannunsa da aka yanke. Sun marafa liwa Abu Sa'ad bin Abi Talha. Ka wani mayi. Abu Sa'ad bin Abi Talha kaninsu yayi wani sufa ya cafe tutar ya ɗaga ta. Yana ɗagawa faramahu Sa'ad bin Abi Waqas bi samin asaba hanjuratihi. Ɗaga wanda ya sa bin Abi Waqas kawai sai ya saita shi ya harbe shi da kibiya. A hannunsa akwai wuka a ɗaya hannun. Shi sa da ya harbi wukar, wukar da ta tashi da takwabin Sa'ad ya bi wukar, wukar sai ta ƙwace a hannunsa, ya ci harshen shi waje, shine fandu da alisanahu, kawai sai wukarsa da ke hannun sai ta yanke masa harshe. Wa mata lihina izin, a take ya mutu. Waƙila wasu malaman tarihi suka ce a bal jaraha Abu Sa'ad yadu ila al-biras. A shi kharaja Abu Sa'ad, shi Abu Sa'ad bin Abi Talha ba a wannan waje aka kashe shi ba, ya fito ne na kira cewa a fito ayi gaba da gaba an isa. Fataqaddama ilaihi Ali bin Annabi tura masa dan kanin sa ƙarami Ali, ya ce Aliyu je gama mun da shi. Allah ne yake Umar mai ce zama ya ce walakin Allah ne yake abin ai. Aliyu je gama da shi. Kawai Aliyu faktala fadar bataini, aka yi turmi ɗaya kawu kawu, aka yi turmi biyu. Fadarabu ala Aliyun faqatalu. Aliyu da aka zo duka na biyu, Aliyu da yaman wani tara in ka duba rijal na sai Abu Aziz yace Aliyu da suka kawo sara aka yi garau ɗaya, da Aliyu ya juya da aka yi garau na biyu, Aliyu da ya juya bai dan ya san ya riga gama aikin. Da aka yi karo ɗayan suka haɗa takobi aka yi garau su ɗaya, Aliyu da ya sake hawa kan shi, da Aliyu ya mar wani bugu kawai bai juya ba, kawai da ya sanya mar bugu yana saransa, kawai da Aliyu ya juya kawai sai ya kansa, bari ya san aikin an riga an gama, mission completed, mission accomplished. Shai me zai tsaya kalla kuma bayan ya riga ya gama aiki. Sa gane barantakan mutanen nan ba irin mu bane. A ba ta ina. Thumma rafa liwa'a, da ta fada hannun Abu Sa'id bin Abi Talha za ta faɗi, sai aka samu wani Musafi bin Abi Talha bin Abi Talha, Musafi bin Talha bin Abi Talha, Musafi dan da mutum farko kawai da yaga za ta faɗi shi ma sai sauri ya caraf ya riƙe ta kawai ya daga sama. Yana ɗagawa Faramahu Asim bin Thabit bin Abil Aflah. Salim Asim bin Thabit kawai sai daidaice shi da kibiya ya harba masa, faqatalahu, atake faɗi mutu. Za ta faɗi nan ma aka samu wani mayan fahamala. Ai ba kwanta ba, sun fito da gayya ne. Fahamala liwa ba da wa akuhu Kilab, akwai kaninsa dan wancan mutumin na farko mai suna Kilab bin Talha bin Abi Talha, shi ma sai ya carbe riƙe ta daga sama. Fantaqada alaihi Zubair bin Awwam. Zubair fanqadda alaihi Zubair kawai sai ya hau kan shi gadan gadan. Zubair al-Awwam ya hau kan shi gadan gadan wa qatalahu, suka dinga yaƙi, ga tutar a wannan hannun dan jaraba, ga takwabi ana ta yaƙi, shi da Zubair suna ta yi hatta qatalahu, Allah ya ce maki Zubair ya kashe shi. Tuta ta yi lu za ta faɗi, sun mahamala liwa a kuhuma, akwai wani ƙaninsu Aljulas bin Talha bin Abi Talha, shi ma sai ka duba dan jaraba, an kashe ubansu, an kashe yayansu, an kashe yayansu, an zo yanzu gashi na uku za a kashe su akan tuta. Fadana Talha bin Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah sai zo ya cakka masa takobi, la'anatan qadat ala hayati, a cakawa ɗaya masa kawai sai ya mutu. Wa qila barramahu Asim bin Thabit bin Abi al-Aflah bisami faqada alayhi. Wasu suka ce a Salim Asim ne, Asim bin Thabit bin Abi al-Aflah shi ya harbe shi da wani kibiya ya kashe shi. Malaji haula sittatun. Wannan tawagan ka lissafa zaka samu mutum shida ne, iyaye uku, yaya uku, sida nafar min baitin wahid, duka ubansu ɗaya, dukan su yayan Abi Talha ne, baitu Abi Talha, dukan su yan gidan Abi Talha ne. Abdullahi bin Usman bin Abdiddar, asalin sun shine Abdullahi bin Usman bin Abdiddar. Qatalu jami'an hawla liwa'il mushrikin, duk fa su rasa rayuwarsu ne wai dan kar tutan mushrikai ta faɗi ƙasa. Kasan sun yi wani ɗan musayan yawo tsakaninsu da Abu Sufyan ne. Abu Sufyan ya ce ko dai ku kiyaye mana tutar mu ko ku ba mu abun mu. Suka ce Abu Sufyan mu za ga bakar magana, za ga abin da za mu yi gobe an shiga filin yaƙin nan. To shine suke so su tabbatar da ɓangaren da suke riƙewa ba za su samu yoyo wajen ba. Thumma hamalahu min bani Abdiddar, maliki daga nan tutar sai daga cikin kabilar Bani Abdiddar akwai mai suna Artat bin Shurahbil, shi ma ya cikin Bani Abdiddar, shi ma ya zo ya ɗauki tutar. Faqatalahu Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya kashe shi. Wa qila Hamza ibn Abu, wasu kace a Hamza ne ya kashe shi. Thumma hamalahu Shuraih bin Qaris, daga nan sai wani mutum mai suna Shuraih bin Qaris ya ɗauki tutar. Faqatalahu Quzman, sai Quzman ya kashe shi. Wa kana munafiqan qatala ma al-muslihi hamiyatan la an islam. Shi nan Quzman ɗin munafiki ne, ya bayyana musulunci sa a fili, amma ya fito yaƙin ne saboda danginsa Ansarawa. A yanzu Ansar sun fito yaƙin ai mutanen garin Madina, da aka kariya bai zama bai fito, da yake gwarzo ne, kariya bai fito yaƙin ba kashe masa yan uwa, duk da ma addinin sa ya bambanta, sai ya fito tare da yan uwansa dan ya ba wa kabilarsa ta Ansarawa kariya ne kawai shi. Thumma hamalahu Abu Zaid, daga nan sai Abu Zaid Amru ibn Abdul Manaf al-Abdari ya ɗauki tuta, yana ɗauka faqatalahu Guzman aidan, shi wannan munafikin ya sake kashe shi. Thumma hamalahu walad Shurahbil, sai wani mutum dan Shurahbil ya ɗauki tutar bin Hashim al-Abdari, faqatalahu Guzman aidan, munafikin ne ya sake kashe shi. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa a cikin Ighathatul Lahfan, yace Allah madaukin sarki wani lokaci yana iya karfan addinin sa don ba musulmi ba. Daga cikin abubuwan da ya kawo ga wannan mutum ba mushriki munafiki ne, amma kaga ya taka gani a filin Hudu. Yace ga sarkin Ethiopia Najashi, kaga shi ma lokacin ba musulmi amma ya ba musulmai kariya a farko lokacin ba bai ma musulunta ba tukunna. Ga Buktunasar, kaga mushrik kafiri ne amma ya taka lokacin kisan Annabi Dawud, kamar da yake cikin Qisasul Anbiya, kisa Annabi Yahya, barakallahu fik, Annabi Yahya. Fa haula asharatun min bani Abdiddar, ma da ce wannan mutanen mutum 10 ne cikin kalisafa, ga shida a sama ga huɗu a ƙasa, ba 10 ba? Tilka asharatun Kamila. Sittatun fil fawqi wa arba'atun idza rajatu ila tahti tilka asharatun kamila. Da haka wannan ma shi bar mutum 10 min hamalatul liwa, wanda wannan dukkan su madauka tuta ne. Abidu ana akhiruhum, ma an tubbike su daga farkon su har ƙarshen su. Walam yabqa minhum ahadin yahmil liwa, yan sai zama babu wani wanda ya rage wanda zai ɗauki tutar. Tutar ta riga ta faɗa a ƙasa, musulmai sai aka fara celebration, tuta ta faɗi ta faɗi. Ana cikin wannan yanayin fataqaddama gulamun lahum habashiyun, kawai sai wani bawan su dan ƙasar Habasha, dan ƙasar Ethiopia, ismuhu Su'ab, bawan Banu Abdiddar ne, bawa ne cikin iyalan gidan Banu Abdiddar, mun gane, wanda su ne madauka tutan, to bawan ɗaya daga cikin mutanen gidan ne. Kawai sai ya zo shi sunan Su'ab, yana zuwa fahamar liwa, kawai zai ɗauki tutar. Wa abda min sunufi shuja'a, ya nuna zunzurutun gwarzantaka, wasabat, ya nuna tabbatuwa a filin yaƙi, ma faqa bihi mawalihi, abin da iyalan ubannin gidansa ma ba su yi ba shi yayi. Min hamalatil liwa, wajen riƙe tutar, alladhina qutilu qablahu, wadda an kashi suka mun shi duration lokacin da ya ɗauka yana riƙe da tutar, yana ta yaƙi, ana ta yaƙi, su iyalan iyayen ubannin gidan nasa ba su yi wannan juriyar ba, amma shi ya zo irin wannan juriyar. Faqad qatala hatta quti'at yadahu, yayi ta yaƙi, da aka yanke hannun dama da take ciki sai ya transferring, za ta fara sai ya ɗauka da hannun hagu. Da aka yanke hannun hagun za ta faɗi, fa baraka ala liwa'i bi sadri unuqihi, sai ya kwanta ma tutar, ya riƙe ƙarfi abin nan katakon tutar tsakanin wuyansa da kirjinsa a kwance, tutar tana sama dan jaraba. Wai dai kar ta faɗi. An yanke hannaye guda biyu, amma ya tsaya ya riƙe ta da wuya da ƙirji, tutar dai tana sama, ana ta yi a haka ba ta faɗi ba. Li Allah yasqut, saboda wai kar ta faɗi. Hatta qatala qutila huwa yaqul. Haka aka dinga yaƙin nan, tuta tana tsakanin ba hannaye bi fa, in ba ma abin mushriki ba. Yanzu idan kana tafiya aka samu dan wani waya ko dan wani ƙarfe dan ka ce ka kadan ya dan farka maka hannu, zaka je ka mai chemist, yi ma Allah tetanus, samun hydrogen, yi man dressing, na ji ciwo. Ba shi ba ne mazan mu ne yanzu ba? Allah sa haka ne ba? Amma ka duba fa, in an yanke mutum hannu daga nan, an yanke masa hannu daga nan, duk wannan ba damuwarsa ba ne, ya riƙe tuta da wuya da ke tuta kan ta faɗi. Wa huwa yaqul, yana cewa Allahumma hal a'azarta, yana cewa ya Allah, yani hal a'azartu, ya ce ya Allah, Allah ina dai fatan zaka bani uzurin na taka ruwan Allah, bai kamata ka kama ni da laifin na yi saka tuta ta faɗi ba. Kuma har ne ma. Wa ba da an qutila hadal gulam, malaci lokacin da aka kashe wannan bawan Su'ab, saqada liwa ala, daga nan tuta sai ta fada a ƙasa. Wala mai buka hadin ya hamilu, sai zama ba wani wanda zai ɗauka yanzu, duk masu ɗaukan da an kashe su. Fa baqi saqidan, daga nan tuta ta kwanta a ƙasa flat, kenan musulmai sun yi nasara. To shikenan, inda dama hankali ya kamata ya je ya je, kuma aikin da ake so a yi na ga tuta a ƙasa, yanzu jikin mushrikai zai fara mutuwa. To amma wannan gefen ya ga ya kamata tension ya bar nan tunda ta faɗi. To amma ya kamata kuma a ƙarashe mushrikan saboda a tabbatar da an samu nasara. Shine al-qitalu fi baqatin niqab. Nan ne ɓangaren tuta, to can ana yaƙi, can ana yaƙi. To yanzu yaƙin ya koma sassan filin Uhudu, banda inda da tuta take. Wa bainama kana thiqul ma'arakati yaduru hawla liwa'il mushrikin, malaci a yayin da yaƙi, firejar yaƙi tana kewayawa a inda tutar mushrikai take, kana qitalun mariran yajri fi sa ila nuqadil ma'araka. Malaci yaƙin yayi daci, idan ka ce marir shine daci, yaƙin yayi daci, yana ta gudana a sassan farfajiyar filin yaƙin Uhud din, da ka yaƙi yayi daci. Mushrikai yanzu suna ga fa kaman fa musulmai za su sake musu irin abin da suka musu fa a Badar fa. Idan kuma aka maimaita tarihi Abin da ya faru a Badar ya sake faruwa a nan, to fa tsakani da Allah fa ba wani baki da sake cikawa kuma. Su da musulmai cika baki ya ƙare, su da wadda ba musulmai da suke ganin suna jin tsoron su ma musulmai sun ƙara ja musu reni. To amma wani abu da Allah ya tsara shine alharbu sijal, yaƙi ɗaukan adashe ne. In an tara wata ran ka ɗauka, wata ran zaka tara wani ma ya ɗauka. Idan wata ran musulmai sun yi nasara, Allah ya so ya ba su nasara dai ya tabbatar da addininsa. Idan kuma an yi nasara akan musulmai, to Allah madaukakin sarki yana da tsari, liyattakhidha minkum shuhada. Allah yana so ya ware, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ne wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam. Allah yana so ya ware munafikai ne a cikin musulmai lafiyayyu, ya tattara sashi kan sashi ya zuba su wuta. Musulmai kuma Allah sarki yana so ya karɓo sa matsayin zai ba su aljanna automatic. To sai Allah ya sa ai nasara akan ku dan ya ba ku aljanna. In ba ya hakan ba, ba za ku samu aljannan ba. To haka ne yaƙi sai ci gaba, yaƙin ya ɗau zafi yayi ɗaci. Wa kanat ruhul iman qasadat sufuful muslimin. Malin ce ruhin musulunci kuma kenan ƙarfin musulunci, an gano sana da kishin musulunci, kishi ya riga ya cika dukkan sahun musulmai. Kai kowane musulmi gani yake kawai a lokacin so yake ma a kashe shi kawai, ya yadda ya mutu saboda nasarar da suke gani kawai a fili. Fantalaqu khilal junudil shirki, kawai sai suka tsindima cikin sojojin mushrikai. Intilaqul fidan taqdi amamahu sudud. Malaci irin suke keta sahun mushrikai, irin yadda ka san ginin da ke tsakiyar teku yana tsaga igiyar ruwa. Ya ga ce sudud shine mun san igiyar ruwa ko sai igiyar ruwa ba? Yawa, wani abu da yake a ruwa yana ta tsalle na ambaliyan nan, yana jefar da kwale-kwale ma. To idan aka samu ruwa mai gudu, ana yi masa dam dam kenan, sai a zo a masa gini a gabansa, saboda wannan ginin ya tare tafiyar ruwan, musamman idan ana sa wutar lantarki. Idan ana sa wutar lantarki shine sudut. Wannan za ga an yi katangogi, katanga a nan, katanga a nan, katanga a nan, muna ganewa. Wannan idan ruwan ya taho ya zo ya daki wannan katangar, to zai ɗauki wani direction da ake so ya je. Ya ɗauki direction ne zai shiga cikin turbines. Akwai abu da ake kamar bokati, yana shiga ciki, to zai dinga juya wannan turbines din. Yana juyawa, a jikin shi akwai coil. To wannan coil din su suke producing din wutar lantarki da muke sha. Daga nan sai a sa zuwa step up transformer idan wutan tana da ba ta da ƙarfi, ko a sa step down transformer idan wutan kuma ta yi ƙarfi da yawa. Ku yawo electrical na karanta, shi yasa aka bar yin maktu. To wannan yadda za ka ga idan ruwa ya taho ya tarar da wannan katangar, yana igiyar ruwa, za ka ga ruwan nan yana yayyanka ta. To malai ce hakan musulmai suka shiga cikin sauran mushrikai, suna ta yayyanka wannan, suna yayyanka sahun su kawai kawai sai kashewa ake. Kai kaman kai ma ka ce sun gagara ma su mushrikan, kaman ma sun gagara ma daga takwabin. Mutum yana kallo, yana tsaye yana kallo, za su a kashe shi. Wa hum yaqulun, musulmai suna cewa amut amut, na shirya mutuwa, ni ma na shirya mutuwa, ni ma na shirya mutuwa, ni ma na shirya mutuwa. Da haka ko a ciki akwai wani mai dan raunin imani, ko kuma yana da ɗan tunanin ga matarsa amarya a gida, ga wani ɗan waye, jin wani ya ce ya mutu, waye ya mutu, sai kawai shi ma ya zabura, shi ma kawai sai ya samu ƙarfin gwiwa. Kana zalika shi'aran lahum yawm Uhud. Malai ce wannan ya shine alamar da ake gane musulmai a filin yaƙin Uhud. Qabla abu aqbala Abu Dujana. Malai ce Abu Dujana ya taho ga dangadan, mu'allaman bi isabatihi alhamra, ana gane alamar su cewa shine da wannan rawanin nasa ja, akhidan bi sayfi rasulillah, yana riƙe da takobin da manzon Allah ya bashi, ya shigo cikin mushrikan nan ba a kautawa, musammiman ala ada'i haqqihi, ya hukace. Ya ga ce musamman shine mutum ya zama ya kurmance, baya jin komai, ke ya riga ya kiddime kawai, yana so alƙawarin da ɗauka manzon Allah cewa zai dinga kashe mushrikai har sai takwabin ya zama marikan ne riƙe duk yayi kaca kaca, yana so ya tabbatar da alƙawarin da ɗauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika. Fa qatala, ya dinga yaƙi hatta am'ana finnas, har sai yayi nisa cikin mutanen mushrikai.
Gashi ma shi ya ma wuce sahun farko na biyu, ya shiga tsakiyar su, ya ji har baya gadan gadan. Waja ila yalqa mushrikai la qatalahu, bai taba zuwa ta wucewa ta wajen da wani mushriki na tsaya filin yaƙin ba. In kaga ya sare shi ko wucewa zai, ya riga gama da shi. Duk wanda ya ga kashewa yake yi. Wa kaza ya hadi ya yuhaddu sufufal mushrikin haddan. Malaki bai gushi ba, yana ta ruguza sahun mushrikai matuƙar ruguzawa. Qala Zubair bin Awwam, Zubair yake cewa wajadtu fi nafsi hina sa'altu Rasulullahi sayfa man'anihi. Na ɗan ji zafi a raina, ban ji daɗi ba lokacin da manzo Allah ya ce waye zai ɗauki wannan takwabin Allah da manzon amma da haƙƙinsa. Zubair yana daga cikin da suka taso, Umar ya taso, Hamza ya taso, duk annabi ya hana su. Yace to ni lokacin da na roki manzo Allah ya bani ya hana ni, tsakanin Allah ban ji daɗi ba a raina, na ji zafi, ya manzo Allah zai hana ni, na ce ya bani amma ya hana ni. Wa adahu Abu Dujana, amma da Abu Dujana shi a ƙarshe ma ya taso, annabi sai ya bashi. Wa qultu, sai na ce ai fi nafsi, Abdullahi ibn Zubair, Az-Zubair ya ce a cikin ransa, Jab Zubair ibn Awwam ya ce a cikin raina sai nace ana ibni Safiya ta ammatihi, ni fa dan gwaggwan annabi ne fa Safiya, ni dan wan annabi ne ba, wa min Quraishi, ni fa ba Quraishi ne dangin annabi. Wa qad qumtu ilayhi, kuma ba na tashi na ji na ce manzon Allah ya bani. Fasa'altuhu iyahu, na buɗi baki bayan na tashi na je na tsaya ma na ce ya manzon Allah ka bani abu huɗu. Qablahu, na riga Abu Dujana tambaya, annabi ya hana ni. Fa atahu iyahu wa tarakani, manzo Allah Abu Dujana ya taso a ƙarshe ya tambaya, annabi ya hana ni ya bashi. Yace tsakanin Allah na ji ba daɗi a raina. Wallahi sai ce na rantsi hadda Allah la anzuranna ma yasna'u. To wanda aka hana shi, aka hana ni kai, aka bashi, sai na ga me zai yi da shi da aka bashi ni aka hana ni. Idan kana so ka samu wahalalle, wahalalle ba, ka samu wanda yake da irin wannan tsarin rayuwar, yana shan wahala. In ka ɗauki tsarin rayuwar nan zaka sha wahala. Misali mutum ne yanayin mace sai ya rasa ta, bai aure ta ba, sai wani ya aura, me alaka shi da ita? Babu ba. Amma za ka samu wani dan wahala yana ta bin diddigin gidan matar ya ga wani hali take ciki. A wani fa ya nemi wata yarinya shekara 5 yarinya da yin aurenta ko 6 ne ma, amma har a kwana ya ribar labari ya ce kai Allah ikon Allah, wai yanzu an gaya mun kasuna waki ma ta yi ta auren ta auruwa ne, har yanzu an kai matakin daga gidansu ma ake aika musu abinci, gidan su yarinyar ake aika musu tuwo. Rannan ma na ganta mun maki wallahi da silifa sa kafarta, na ga ta wani furna cewa ko kuna gane. Idan Allah mai shirki bai baka abu ba, ka ɗauka cewa inna kullu shay'in khalaqnahu, Allah ne kaddara ne, Allah ne bai baka ba. To amma ka ji zafi a ranka mai da shi Zubair ya ji wannan ɗabi'a ce ta dan adam, ba za ka zarge shi kan wannan ba, ba laifi ba ne. Amma bibiyar shi ne zai dinga wahalar da mutum. Yanzu kaga ya dinga bibiyar, ga shi ma yanzu kaga yana son sha wahala ya Zubair din, sai ke cewa sai na ga me zai yi, ina so in ga me zai yi. Fattaba'tuhu, ya ce sai na dinga bibiyar sa, ana yaki amma ni Abu Dujana nake bi. Wahala ta zo ko bata zo ba? Fa akhraja isabatan law hamra, ya ce da aka bashi wannan takwabin sai na ga ya ciro wani rawanin sa ja, fa asaba biha rasahu, sai na ga ya daura ya bandana a kansa. Fa qultu fa qalat al ansar, a Ansarawa wadda dama su suka san shi nasu ne, suka ce akhraja Abu Dujana ta isabatul maut, ta aiki ya fa girma, Abu Dujana fa ya ɗauko rawanin mutuwa. In ya sa rawanin nan to mutuwa ne ma kawai, ya ɗauko rawanin mutuwa. Fa kharaja wa huwa yaqul, Abu Dujana sai ya fito da takwabinsa a hannunsa da annabi ya bashi, da rawaninsa ja, yana cewa ana allazi ahadani khalili, ya ce ni ne wadda badadi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukan min alƙawari. Wa nahanu bisafi ladan nakhili, ya ce mu kuma dama an san mu mutane ne wadda muna ƙarƙashin dutse inda ake shuka dabinai.
Kina Ansarawa. Yace duk wani mutum a yankin Larabawa ya san waye ba ansari, ya san waye ba ansari. Muna gane ha? Yanzu misali idan mutum ba sakwace ne, in abin fushi ya zo, abin da zai fara faɗa shine ce ni ba dama ba sakwace ne. Eh, kenan kamar wani shi'ar ne nasu ce ma dama suna da me zuciya. Yawa, wato haka da ga yi cewa mu fa dama an san mu, in dai ababin yaƙi ne, a mu dama an riga an san ba ma ɗaga kafa, da haka mu fa an sani yan gindin dutse ne masu shuka dabinai, kowa ya san mu da wannan, in mun fito yaƙi to mun fito ne. Ala aqumu dahara fil kayuli, ya ce ba zan gushe ba, zan tsaya a cikin gaban sahu, ba zan tsaya a cikin gaban sahu ba tsawon koda tsawon shekara ne, ba zan tsaya a gaban sahu ba, zan dinga yaƙi na kutsawa har sai na tashi tun daga gaban sahu sai na je har ƙarshen sahu. Adrib bi sayfillahi wa rasul, ina kashe mushrikai, ina dukan wuyayi da takwabin Allah da manzan Allah. Alƙawarin ɗauka kuma na alƙawarin sai na cika. Faja'ala la yalqa ahadan illa qasadahu, ba wani mutumi da Abu Dujana zai gan shi face sai ya kashe shi. Wa kana fil mushrikin, a cikin mushrikai ya kasance a koni mutum la yada ulana juraihan illa zaffafa alaihi, bai taba ganin wani mutumi wadda ya ji ciwo cikin musulmai face sai shi wannan mugun aikinsa shine idan aka jiwa wani musulmi ciwo yana dan cikin jini haka ya dan jikkata, to shi wannan aikin shine sai yake bi yana karasa musulmai da aka ji musu ciwo. Kaji rago ya je fara da maza mana. Da haka Zubair al-Awwam ya ce wannan mutumin ya ban haushi. Faja'ala kullu wahidin minhum ma yadu min sahibi, sai zama daga an hango shi Allah sarki mai kashe majinyata, sai kawai wannan sai ya zo kusa da wannan uwan shi mai majinyacin, wannan ma sai su dan tara waje da ya dan yi ƙarfi, kaga majinyaci mai rauni mai rauni in suka dawo sai su dan yi yawa, sai suna cewa an ga suka matsu mana, ko wannan hannu ba kyau, wannan kafa ba kyau, wannan ina ba kyau, amma dai dan kwarjin da za su yi sai su dan yi ƙarfi, daga an gan shi kawai sai a ji haɗa a waje ɗaya. Fajala kullu fada'awtu Allah an yajma'a bainahuma, sai Zubair yana ce ya Allah, Allah ka hada wannan munafikin da Abu Dujana ya mai aiki ɗaya. Faltaqaya, sai ku gashi sun ido huɗu. Faktala fadar batain, aka yi turmi ɗaya, gau aka yi baya, kau aka yi baya. Fadarba al-mushriku Abu Dujana fattaqahu bidirqihi, wannan mushrikin ya kawo wa Abu Dujana na mummunan tsara. Abu Dujana sai ya sa masa garkuwarsa, da ya sa garkuwar sai Allah ya kawo agaji. Fa'addat bi sayfihi, garkuwar sai takwabin sai makale a cikin garkuwar Abu Dujana. Yanzu ga garkuwa takwabin sai ya makale a cikin bai da ƙarfi, shi kuma Abu Dujana ga takwabin sa a hannunsa. Fa daraba Abu Dujana fa qatalahu, Abu Dujana da mai duka ɗaya kawai sai ya kashe shi. Thumma am'ana Abu Dujana fi haddi sufufi, Abu Dujana daga nan sai ya ci gaba da kutsawa cikin rusa sahun mushrikai, hatta khallata ila qa'idati niswat Quraish, har sai da yaje wajen komandan mata. Kun san na ga muku a baya mata sun fito su ma suna waƙe-waƙe suna zaburar da mazan su, har sai da yaje cikin wajen komandan mata. Wa huwa la yadri biha, shi bai ma san ma mace bace saboda idan shi ya riga ya rufe, kawai kisa ne a gaban sa. Qala Abu Dujana, Abu Dujana yake cewa ra'aitu insanan yakmishu nas, ya ce na ga dai ni na hango kawai mutum ne yana ta zaburar da mayaƙan mushrikai kamshin shadidan, zaburaswa mai tsanani, yana cewa ku yi kaza mana, ku dage mana, ku zabura. Ni ko abin da na kenan na ga mutum yana ta zaburaswa. Fasamattu lahu, kawai sai na tinkaye shi gadan gadan. Falamma hamaltu alaihi sayf, da ya ɗauki takwabin nan na datsa mata akai, walaula sai na ji ta ƙara ta ihu. Idan aka ce lul shine sautin murtafi bil buka, mutum ya ihu yana kuka. Fa iza imra'ata, sai na gane ashe mace ce, Allah sarki, gashi na riga na datsa mata takobi aka tsakiyan kai, ya datsa mata takobin. Fa akramtu sayfi rasulillah an adri bi imra'a, ya ce daga lokacin sai na girma takobin Allah da manzo, bai kamata in je da ki mace da shi ba. Da Allah idan kai fara da mace kai ko me kari mata?
Kai a cikin ragwajen ma rago ma fi ka, kai rago ma fi ka barantaka. Eh, fara da mace ba? Kai rago ma a cikin ragwaje, kai rago ma fi ka barantaka. Eh ba. Wani zai fara da matarsa, ana ta riƙe shi, yana cire riga. Ko a maza ne yana ɗaukan balance. Wai mutane fa suna ta riƙe shi, wai sai wani kumbura yake na kwacewa. Wani ɗan haya a gidan haya ne, wani ɗan haya da ya ga ya dage sai ya daki matarsa, sai cire rigarsa, ya ce ku sake shi, ya bi ƙirjin shi, ya ce zo mu buga, ya ce shikenan shikenan, sai sa rigarsa. Ashe faɗan da mace ne, da namiji ba zai iya ba. Kai, Allah ya sauƙi. Wa kanat tilka mar'atu hiya Hindu bint Utba. Wannan mata ya ce Hindu bint Utba. Qala Zubayr bin Awwam, Zubair yake cewa ra'aytu Abu Dujana qad hamala as-sayf ala mirfaq ra'si Hind bint Utba. Yace ina wallahi na ga lokacin da Abu Dujana ya zare takwabin a tsakiyan kanta, takwabin ya tsaga kanta gida biyu. Ya tsaya zari takwabin kanta ya dare gida biyu, na ga ya zare takwabin daga cikin kanta. Thumma adala as-sayfa anha, daga nan sai ɗauke takwabin bai sake taba ta da shi ba. Qultu, sai ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Yace Allah da manzo shine mafi ya sani. A ya san mace ce, bai san mace ce ba, sai Allah. Amma shi kaga yanzu Abu Dujana ya faɗi cewa bai san mace ba ce, inda ya san mace ya zai taba ta ma kuma. Wa qatala Hamza bin Abdul Muttalib qital liyut al-muhtaja. Hamza bin Abdul Muttalib ya yi yaƙi a lokacin yaƙin zaki mayunwaci. Idan aka ce maka zaki yana jin yunwa, idan ya hango tawagar dabbobi, kaga yadda yake bin su mana, za a kamar zai mutu. Faqad indafa'a ila qalbi jayshil mushrikin. Hamza sai da ya kutsa ya ji tsakiyar mushrikai. Yughamiru mughamaratun munqadi'atin nazir, yana kashe su kashe wadda bai damu da a kashe shi ba, wadda tunaninka bai taba tunanin cewa wannan mutum yana tsoron a kashe shi ba. Shi na yake cewa yughamiru mughamaratun munqadi'atin nazir, shine mutum ya dinga kisa kisan da bai tunanin wai shi dan an kashe shi yayi asara. Yankashi fa anhu al-afdal, kawai duk wani gwarzo ma idan ya ga Hanza ya tunkaro shi, duk wani gwarzo kawai sai ga ya buɗe Hanza hanya, tsoron ma Hanzan ake ji. Kamar tsayir al-awraq amama riyahi lauja, kamar yadda ka san takarda falle yana tashi a cikin iska, daga Hamza ya tunkaro waje sai ga kawai wannan sun yi nan, wannan sun yi nan, duk an buɗe hanya. Shi kuma sai ya kan wayannan masu guduwa su gudu, ya kashe wanda zai kashe, masu guduwa su gudu. Fa bil idafati ila musharakati al-fi'alati fi ibadati hamilai liwa'i mushrikin, malaci idan kai kari zuwa ga aika aikan da yayi na kashe madauka tuta, kun tuna mun ce Hamza ya kashe su a baya ai. Fa'ala al-afa'il bi abdal al-akharin, ya sake kashe wasu gwarazan ma kuma a cikin filin yaƙin. Hatta sara'a huwa fi muqaddamatil mubrazin, Hamza har sai da ya tsindima tsakiyan gaban wadda su ne ake ji da suna fito ai mubaraza, sai ga Hamza ga su shi kadai fa, ga tawaga arna wanda su din su gwaraza ne, wadda su in za a yaƙi so suke ci a fito a fara bugawa ma kafin a fara yaƙi, sai ga Hamza shi kadai ga su a gabansa. Walakin la kama tasil al-abdal wajhan li wajhin fi midan al-qital, malice amma abin sai ya juya, sai ya zama haduwar Hamza da wayannan gwarazan sai zama to kaman ba haduwan gwarzo da gwarzo a filin yaƙi ba ne. In Hamza shi kadai, su biyar misali, me ya kamata su yi? Sawo kan Hamza ba? Sai zama gaba ɗaya sun fara karkarwa. Su biyar fa, Hamza shi kadai, saboda sun ga irin yadda Hamza yake to ya zo cikin su. Wa innama kama yaghtalu kiram fi halal kizilam, malaci kamar yadda ka san zaman dakon da mai karamci yake yi a cikin duhu, tsanan duhu. Yanzu idan mutum mai karamci ne, in a cikin haske ma dan Allah ya yi zama na karamci, idan yana cikin duhu ai ne fi dace ya zaman karamci ma. Yesu haka Hamza hankalinsa a kwance, yana so ya gaya ma Hamza gashi su dewa a gabansa, amma Hamza hankalinsa a kwance ko a kwalarsa, su kuma gaba ɗaya sun firgice. Amma Hamza shi wala ko a kwalarsa bai damu ba, ya kare wannan kallo. Kuma ana cikin yaƙi fa, Hamza baya tunanin waye zai zo ta baya kuma su waye a gabansa, amma hankalinsa a kwance, su kuma ga sunan su sa shi gaba duk sun firgita. Daga nan aka samu Masrai Asadullahi Hamza bin Abu, daga nan aka samu kashe Hamza bin Abu Bakr. Shine abin da za mu ji sati mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha.